Ka'aba ita ce alƙibla wanda dukkanin musulmi yake kalla a lokacin da zai gudanar da bautarsa, zai yi sallolinsa ga Allah ma.
Yanzu addininka idan za a shiga ana ba da wani haraji ne?
Abin da kake tunani ba shi na aikata ba. Na roƙi babban sarki Allah, wanda shi ke saukar da cuta ya saukar mata da magani. Na yi tawassali da daɗaɗɗen kalamai nashi, na roƙe shi da ya baka lafiya. Amma ba abin da kake tunani ba. Shi ne mai ɗora cuta, shi ne mai yaye ta ga wanda ya so. Shi ne tawassali da kalamansa daɗaɗa, roƙi da ya baka lafiya, kuma ya amince ya ga dama ya baka lafiya.
Ba wani ne ko wata suka ɓata min rai ba. Akwai wata mata a shekarun baya wadda muka haɗu da ita. Matar tana da muhimmanci a wajena. Gashi kuma ban san inda zan same ta ba. Sanin kanku ne a ƙa'idata idan ina son abu idan ban same shi ba, hankalina baya taɓa kwanciya.
Yaki, yaki, zo.
Baƙon harshe, yau zan azabtar da kai, in gana maka azaba, azaba mai raɗaɗi.
Saboda ciwon nasa kullum ƙara ta'azzara yake yi, kuma duk maganin da aka saba an gwada su, amma duk a banza. Kai kai kai, ku zo nan.
Gimbiya tana cikin ƙoshin lafiya don na haɗa ta da dakaru masu kula da lafiyarta.
Gimbiya! Gimbiya! Baka Kundu! Baka Kundu, ka taimake ni! Baka Kundu!
Waye kai? Kuma daga ina kake, ina za ka?
Ni baƙo ne bawan Allah, kuma na taso ne daga garinmu zuwa garin da Allah mahalicci na mai kowa mai komai wahdahu la sharika lahu ya kai ni inda Allah ya nufa zani. Gimbiya! Gimbiya!
Gimbiya, yanzu na ga an yi nan da bakon harshe, wataƙila ma kashe shi za su.
Kisa?